Sai ka zo.
Jiya da daddare motar mu ta sauka. Ka san da yake a can Kurmi ashuwaki nake sayarwa.
To.
Ina sai da ashuwaki, wani lokaci kuma ina sai da irin 'yan kunna nan kala kala na mata.
Ai ba a zauna ba.
Eh.
Na'am.
Abin da yasa zan je gidanka.
Na'am.
Na dawo jiya da daddare. Kwana muka yi, mai ɗaki na tana bani labarin cewar wato mai gida yanzu jihar Zamfara ta muri miji. Yanzu Allah ya taimake mu muka samu mai girma jajirtaccen gwamna. To ni da yake duk abin da aka yi na fi son gani da ido na. Nace gani ya kori ji.
Na'am.
Saboda haka so nake ka ɗauke ni ka zagaya da ni cikin wannan jiha. Cikin birnin Gusau. Ka nuna min ayyukan da mai girma gwamna yi, saboda so nake na yi ɗau hoto na ajiye, idan na koma Kurmi ni kuma rinka nuna 'yan adawa.
To wato Malam Rabi'u Daushe.
Na'am.
To shi Gamjin Gusau. Wato babban kogi maganin ƙihirwar yaƙi.
Wannan gaskiya ne.
Abubuwan da ya mana a nan wato jihar Zamfara. Babban birnin Gusau da kewaye.
Kuma na ji an ce
Sun fice ƙarfin lissafi, sai dai ka gada ido ka taka.
ai baka sani ba. Ka san an gaya min cewar ya mori mataimakin gwamna.
Haka.
Shi kansa mai girma mataimakin gwamna Gamjin Gusau jajirtacce ne, kuma namijin gaske ne, kuma mai ƙwazo ne, mai ƙoƙari ne.
Na'am.
Sannan kuma ya zo imori kwamishinoni.
Haka ne.
Su ma kwamishinonin Allah ne ya zaɓo mana su a wannan jiha tamu mai albarka don ci gaban wannan jiha tamu.
Haka ne.
Zuwa kan sifika, mai girma sifika, zuwa kan famanan sakatare, zuwa kan SSD.
Ai kar ka yi lissafi. Sai ka ce ga baki ɗaya wato wannan tawaga ta mai girma gwamna wato Gamjin Gusau.
Gamjin Yanzu abin
Babu wani wanda za ka ware ka ce koma baya ne. Kowa a tsaye iki, babban burinsa a taimaka.
Ka gane, ka gane, ka gane abin da za ka yi min yanzu.
Taimaka. Na'am.
Ai kawai ka zagaya da ni kawai, ni na ga ayyuka, ka zagaya da ni kawai.
Zo mu je.
Ai baka sani Kwamishinonin nan da aka samu.
Zo mu je, zo mu je.